Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alin wannan majamu'a mai tarin albarka, barkanmu da wannan lokaci. To insha Allah rabbi, kamar yadda muka yi sanarwa kwanan nan cewa mun buɗe majamu'a na koyar da bugun hisabi, wanda kuma muka ce in dama ya bayar za mu ƙara da ramli da kuma karatu akan tafin hannu. To lallai dama ya bayar, insha Allah rabbi za mu ƙara da izinin Allah. Abin da ya sa kuma aka buɗe, 'yan uwa ɗalibai abokan karatu su ne suka babba da wannan shawarwari na a buɗe makaranta, in ya so a sa haƙƙi wanda zai dawo ana biya ana koya wa mutane haƙiƙanin karatu. Wanda kuma haka ne, akwai karatun da shi ba zai yi haka kawai a sake shi a majamu'a ba, sakamakon cikin group ya tara mutane da yawa. Wani yakan shiga group ne ma bai san amfaninsa a group ɗin ba, kawai dai shi ya gan shi a group sai ya ɗauka kawai shirme ake ko yaranta ko wasa, wanda kuma ba haka ba ne ba. Akan yin ilimi ne domin a amfana. To a cikin ilimin ma akwai wanda ba zai yiwu a sake shi haka kawai sai an tabbatar da mutum damuwarsa akan wannan karatu ɗin ba. To kamar yadda mun yi maganganu sosai akan bugu na hantamu da kuma wata sadara da muka bayar na Allahu, wanda har muka yi bayanin cewa duk wanda yake cikin wannan majamu'ar mu daman can baya muna da su ya kai shekara kusan 3 zuwa 4, wanda mun koyar da wasu har mun yaye su. Wasu ba su iya bugun hisabi ba, ba su iya zuba ramli ba, amma an koya musu kuma an yaye su, kuma za su iya yin hukunci. Muna da yaƙini akan haka ɗin sakamakon tabbacin abun da aka koya musu. To yaleko ban so na yi magana ba saboda dai mutane ne suka matsa, shi yasa nake wannan magana ɗin na cewa an buɗe majamu'a, duk mai buƙata to ana biyan haƙƙin rijista, sai mutum ya yi magana sai a sanya shi. Sannan a tsarinmu duk wanda yake cikin majamu'ar mu tun wancan ta farko da muka fara, duk wanda yake ciki to mukan masa bincike, amma shi zai ɗauki ɗawainiyan bincike, don bincike ne ana amfani da abubuwa uku, biyu sai da su ake, ɗaya kuma ba sai da shi ake ba. To in mun masa bincike za mu mishi bincike akan abun da ya shafi matsala ɗaya. Matsala ita ce mustajaba. Mustajaba. In muka ga matsalan shi to za mu faɗa mishi gashi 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 matsalolinka da suke faruwa, amma kamar yadda muka yi alkawari akan mustajaba to za mu ɗauka maka mataki a kai. Amma sauran matsalolin shi to in mun ga da sukunin a taimaka to za mu iya ba da wannan ɗin gudumawar mu akai. In ko babu sai mu faɗa mishi to gashi gashi ya nemi magani. Amma dai kan mustajaba to insha Allahu rabbi duk wanda yake ciki to za mu ɗauka masa mataki ta yadda zai samu mustajaba a cikin minti 41. In yayi dogon zango shine a ce 3 days. Da ke nau'in ayyuka kala-kala ne. Akwai wanda in kai addu'a tun a gurin ba za ka tashi a gurin ba, za ka ga abun ya haƙƙaƙa. Amma daman aiki ake akan haka. In mun haɗa adadin mutane to za mu, in suka ba da abin da aka siya aka musu binciken su, muka ga matsalar su, to za mu haɗa list ɗin su sai mu musu. In dama ya bayar mu musu mai minti 41 to fakat, in bai bayar ba kuma za mu musu mai kwana 3, duk dai wanda ya samu. To kamar yadda ake ganin hoton rahika, saboda kamar wasu ba su gane kalan karatun da muke so mu yi ba. Mun ce za mu yi karatu akan hisabi, yadda mutum zai iya bugun hisabi, zai iya cire juma'a, zai iya fahimtar bincike ta hanyar hisabi, zai iya gane shi nari ne ko hawa'i, ko kuma ka yi wa wani, za ka iya gane ya auren nan yana da alheri ko babu, sannan mace tana da juna ko ba ta da, a ɗan cikin mace namiji ne ko mace, tafiyar nan da za akwai alheri ko babu, to marar lafiyan nan kan warkewa zai yi ne ko mutuwa zai yi, ko kuma jinyar tashin za ta yi tsawo, to jinyar tashin iska ne ko mayu ko min indillahi ne, an fahimta? Sannan in zan yi addu'a da dare kamata ne ko da rana, sannan bayan zan yi addu'a ɗin to da me ya kamata na yi amfani, duka a addu'o'i, duk wannan bincike ne. In zan yi abokantaka da wane to yana da kyau in yi da shi ko kuma da waye, ni zan amfana da shi ko shi zai amfana da ni. In na ƙaura garin nan na koma gari kaza, zan yi arziki a ciki ko ba zan yi arziki ba? A'a, yanzu to wane an ce ya ɓata, shin yana raye ko baya raye? Waɗannan da na faɗa ba wai ina muku su kamar a roman baka ba ne. Su waɗanda in Allah ya sa wanda muka yi karatu da shi a makarantar mu ta asalin farko, shi zai iya tabbatar da magana da nake faɗa ɗin nan. Duk mun koyar da su har ma abun da bai zai yi yanzu na lissafo ba, tunda darussan suna da yawa. To wannan duk abun da za mu koyar kenan.
Daga cikin ramli kuma akwai abun da mutane suka iya, da yawan mutane sun iya zuba ƙasa amma ba su san ramli a baiti baiti ba. Shine na ce hayi mana misali daga karatun da za a yi na ramli. Misali bahika kamar yadda ake ganin ta a nan shine ita ce gidan biyu a taskinin Basdahu. To ita rahika gida ce, baitul mal, gidan dukiya ne. Duk wani taska to a nan gidan biyu yake. Ita gidan dukiya ne, gidan kuɗi, sannan gidan tanadi wato tattali da sauransu duka ya danganta. Sannan gidan saye da sayarwa ne, gidan saye da sayarwa da kuma har ma da karɓa da bayarwa duka. Wannan ina yin su ne a wannan a taƙaice. Kuma gidan ganima ne, gidan taskoki ne, gidan bunne-bunne ne. Ana gane jefe-jefe abubuwa a alaya aka bunne, me aka bunne, kaza aka bunne, ana gane shi a gidan biyu. Gidan 'ya'yan ƙanin mahaifiya ne, wato gidan 'ya'yan ƙanin mahaifiya, kawu ne kenan ko yawwa, da kuma 'ya'yan yafendo. To duka a nan ake wannan. Wannan sai an zo amfani da shi ne za a warware komai. In ana son a gane kaza to kaza za a yi kaza kaza, an fahimta? Sannan idan muka koma shi siffar wannan tauraro na rahika, to shi rahika za ka same shi mutum ne mai son harka da jama'a saboda neman suna, ba wai don Allah ba. Sannan kuma yanayin abubuwansa shi rahika kenan, yanayin abubuwansa cikin gadara da kuma nuna isa. Sannan har ilau za ka ga in mutum rahika ne yana da shishigi cikin al'amura, abun da ba a sa shi ba ma sai ga ya shiga. Sannan shi mutum ne mai yin abubuwansa cikin gaggawa kasancewar sanari. Kiɗin mashin ko yake zuba? To a jara mashin ɗin. Yana yin abubuwansa cikin gaggawa kasancewar sanari. Wadda mene? Ok, to ku je ku. To yana yin abu cikin gaggawa kasancewarsa nari. Sannan kuma yana da haɗa faɗa, kuma bashi da sirri. Tabbas rahika in mutum tauraron rahika ne zaka samu bashi da sirri, kuma munafuki ne, yana da munafurci. Afwan, karar wani ya ce na sa su a gaba yau, karatu ne biyo ta kanku, duk wanda ya kasance rahika sai ya yi haƙuri, an fahimta? Kuma shi rahika yana son ake misali da shi a gurin kwalliya, yana son ana cewa shi ya fi kowa kwalliya, ya fi kowa gayu da dai sauransu haka nan insha Allah. Kuma rahika, shi rahika mutum ne mai yi wa mutanen kallon gidadawa. Duk inda yake shi zai nuna maka kamar ya fi kowa irin wayewa da ci gaba. Kuma gashi da masifar son kuɗi. Idan mutum rahika ne zaka samu, shi yasa nari sun fi kowa son kuɗi. Yana da masifar son kuɗi, amma ba shi da naira, sai kuma takama. Za ka ga ba shi da naira amma yana takama, yana nuna isa. Wala Allah maganan nan da nake mai sauraro na ya gane, in ma shi bai faru a kansa ba, in shi ba rahika ba ne, in akwai rahika maganganun da nake faɗa zai ce tabbas wannan ɗabi'a ne ta wani, zai ce ɗabi'a ne ta wani. Sannan kuma shi rahika idan ya je gurin da ba a san shi ba, to yana nuna shi ɗan wani ne, wato shi ɗan babba ne, ko ɗan wani mai kuɗi, ko ɗan wani malami, ko ɗan wani wanda dai mutane za su girmama shi, alhali kuma ba haka ɗin ba yake ba. An fahimta ai. To wannan takaitaccen bayani kenan akan rahika. Waɗannan duka karatuttuka ne da za mu ke yin su saboda mu fayyace ita rahika akwai sunan Allah da ya kamata da ita. Yanzu misali, sai mutum ya zuba ramli yana son ya cire addu'an da ya kamata ya yi a ƙasa domin ya kasance shi ne zai samu biyan buƙata da ita. To hai mana misali ɗaya. Idan mutum ta hanyar sunan Allahu, babban suna ba, idan mutum ya zuba ƙasa, ƙasarsa ta rantse aƙibanta ya kyau, to sai mutum ya ɗauki gidajen Allahu. Gidan Allahu shine gidan 1 da 14 a haifar, gidan 8 da 13 a haifar, sai a sake haɗa 'ya'ya biyun su haifu a aje ɗan a gefe, sai a sake ɗaukan gidan 4 da gidan 5 a haifar, a ɗau gidan 10 da gidan 11 a haifar, a sake haifar da 'ya'ya biyu nan su ma a gefe. Ɗan da aka samu sai a haɗa shi da wancan ɗan, sai a haifar da su suma. In aka haifar misali sai aka samu tauraron rahika, to Ya isar maka kawai in ka karanta Suratul Fatiha, to buƙatar ka za ta biya. Sai kai sadaka da farin abu. To wannan kuma adadi da komai da komai, wannan kuma sai an shiga can cikin bincike, insha Allah rabbi za a cire adadi. To wannan misali kenan. Kuma ko da yanzu nan in mutum ya ji audio nan, in ya iya zuba, yana iya cirewa ya wannan, kuma ya ga buƙatar sa ta biya. Matukar dai ba wai yana da irin matsalan da na faɗa kamar na ijaba ɗin nan ba kenan. To insha Allah rabbi Allah samu dace. Duka mai buƙata to shikenan. Sannan a wancan audio da na yi a baya, na ce wanda kuma baya cikin makaranta, in yana so a bincika masa kan ijaba, kan harkokinsa, kan komai da komai na rayuwa, to yana iya yin magana, sai mu bincika masa, sai mu faɗa masa matsalolinsa, sai ya je ya nemi magani. In zai nema a nan gurinmu fakat, in zai nema a wani guri ma duk bai ɓaci ba. Amma in bincike ne, to za mu bincika wa mutum. Sannan mun faɗa muku daman bincike ne wanda ake amfani da abubuwa uku: biyu sai da su ake, ɗaya kuma ba sai da shi ake ba. Sai abun sadakan bincike, shi kuma daman ba a yankawa. Abun sadaka, abun da Allah ya hore mutum ya bayar, shi kenan. In mutum bai da ma iya abun da aka masa bincike ne fakat, saboda in wannan bai ba da abun sadaka ba, wani zai bayar. Sakamakon shi ilimi ne wanda dan kayi wa wani, to ba ƙare maka zai yi ba kai ma, kuma ka taimaki kanka ne, ka taimake shi. To insha Allah, Allah sa mu dace. Daga dan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.